Juyin mulkin Gabon Part 2. A yanda duniya take bayyanawa, sun zalunci shugaban ƙasar Gabon. Su sojojin ƙasar kenan, su da suka juyin mulkin kuma suka fito media suka bayyana.
In Gabon, as army officers declare nullification of election results in which Ali Bongo won, ending his family's 53-year hold on power. That is a breaking news that is coming to hand right now.
Duba da mai sun ɗaure shi da shi da iyalansa gabaki ɗayansu, sun killace su a wurinsu, wanda ba a san halin da suke ciki ba a yanzu haka. A cewar gidan jarida kenan yadda ya bayyana. Kuma dama kun ji an ce ai tun a 2019 sun so ai coup, kamar yadda kuka gani a wannan saman bidiyon nawa. Amma abin ya ci tara saboda Allah bai yarda lokacin ayi ba. Amma kuma alamar tambayar da zan ajiye muku anan, me yasa wai cikin gida Afirka ake ta juyin mulki ne? Da ƙari kuma ƙasashen da aka yi juyin mulki, Gini, Mali, Burkina Faso, Niger, yanzu ga Gabon. Ku faɗo mana ragowa a comment section. Ku manta ku danna mana subscribing, ku danna ƙararrawa da zarar na sa muku sabon bidiyo zai faɗo cikin wayoyinku. Ni ne naku Sultan.